Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirinmu na Mushakata. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yadda kuka sani, sunana Karima Manjini ce mai gabatar da wannan shiri, kuma yau tare da ni ina da wani mawaki ne, ɗan saurayi ne, amma dai baran gabatar da shi ba tukunna. Za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yadda na ce muku kamun mu je hutun takaitaccen lokaci cewa ina nan tare da wani ɗan saurayi ne haka, mawaki ne, kuma shi ne a matsayin Sky Baby Yo ko?
Skynas.
Skynas Baby Yo, yawa ni Baby Yo ɗin ne na fi tunawa da shi, domin na ce maka da zuka tuna na ce Baby Yo, to ina Daddy Yo, tun da kai Baby Yo. Barka da zuwa Skynas Daddy Yo. Ina fatan an shigo studio mu lafiya?
Yeah, I'm okay.
Lafiya kalau ko?
Sure.
To shikenan, barka da zuwa. Ina fata za mu ji daɗin shirin yau tare da kai. Yadda na faɗa kamun mu fara shirin, Mu Shakata shiri ne na nishaɗi da muke nishaɗantar da masu kallon mu. Mukan yi magana akan wato entertainment industry na arewa da kuma abubuwa daban-daban. To barka da zuwa. Na farko dai za mu so mu san wato takaitaccen tarihinka.
Ok. Da farko dai sunana Haruna Isa, wanda aka fi sani da Skynas Baby. Wato mawaƙin Hausa. So Skynas Baby, na taso ne daga garin Kaduna, a nan aka haife ni, a nan na yi primary school, secondary school ina da diploma, na yi diploma a Kaduna. So yanzu dai ina rayuwa a garin Abuja ne. Wanda wani abu ne ya kawo ni har na samu wajen zama, na samu family. Duk da dai mama na bata garin Abuja, amma ina da wanda zan iya kiransu kaman iyayena a nan garin.
Okay. So idan na fahimce ka, ka fara makaranta dai an haife ka a Kaduna ne kamun ka shigo Abuja ka ci gaba da rayuwa. To mu yi magana akan wato fannin waƙa da kuma a ce music ɗinka kenan. To wane shekara ka fara music, kuma a garin Kaduna ne ka fara music ko sanda ka shigo Abuja kamun ka fara music?
Eto, gaskiya na fara samun idea na waƙa ina ga tun shekaru da daɗewa a baya.
Okay. Kamar shekaru na kenan?
Zan iya cewa for like 6 years back nake da idea akan waƙoƙi haka. So amma duk da dai a time ɗin ba mu ɗauke shi wani irin that serious abu ba, muna yin shi for fun. But now we are using it, we are doing it just to make money, like.
Okay. So idan na fahimce ka, da farko dai ka fara dai music kaman kawai a cikin wasa-wasa, amma yanzu to da ka fara officially, wanda ka san kana so ka yi da shi hanyar samu kuɗi, wani shekara ne ka da ita music officially banda lokacin da ka fara?
Last, let me say shekara 2.
So yanzu nan da shekara 2 ne ka fara music a san yadda Kamar da music business.
business. Sure.
To bari mu magana akan music da business. Menene a ce relationship ɗinsu, wato business da music?
Music is a business.
To ya aka yi music ya zama business? Ta yaya za ka iya, ko kuma barin gyara tambayan, ta yaya za a iya canja music ya zama business? Domin akwai mawaƙai da yawa da suna ga kaman music kawai ana yin sa ne, wasu ba sa so su samu ko kuɗi daga music, waɗansu za su ce ai kawai su me ake kira baiwa ne kawai da su, so za su suna using nashi kawai for fun. So ina so kai mana bayani. Akwai masu kallon mu da yawa da su ma waƙa suke yi, amma ba su san hanyar da za su juye shi zuwa business ba. Ka gane? Tun da kayi magana cewa music business ne, za mu so mu sani hanyoyin da za a iya yin business a music, ko kuma a da music business.
Idan na fahimci magananki, akwai wa'inda suke ganin kaman mawaƙi kawai yana wani yana yi ne just for fun, ko kuma ko just to like ka samu fan base ko wani abu. So ga ku mawaka, young artists wanda ba ku making ba, wanda kuke kallo na, abu ɗaya zan iya gaya muku: idan ka san cewa baka ɗauki music wani abu ba, to ka ɗauke shi wani abu, saboda waƙa business ne.
Tabbas.
Kuma waƙa hanya ce wanda za ta kai ka ga ɗaukaka, ta kai ka wajaje daban-daban a faɗin duniya, ka haɗu da different people. So music is business. Idan baka sanya za ka mai da music ɗinka ya zama business ba, akwai hanyoyi da yawa da ni zan iya baka shawara, abinda na sani.
To ba mu shawara mana, na san za su so su sani ma mutane masu kallon mu a gida.
So mawaka masu kallon mu a gida da ma wanda ba mawaka ba, wanda suke ma music kallon
Eh, cewa kawai wasa ake
ana yi for fun, kamar wani abin child's play ne. So music is a business saboda I am making money with my music. So because I work with some platforms da suke distributing waƙa na, ina ga every single listeners da na samu, ina samun kuɗi.
Kai!
Yeah.
Wato a YouTube kenan, ko a Facebook, ko a Instagram?
All platforms. Sound ina da ake hawa a TikTok, ina samun kuɗi. Online streams for like Audiomack, Apple Music, YouTube viewers, duka yana kawo min kuɗi. Sannan kuma akwai shows da ake inviting ina performance, ko wedding, biki, ko kuma irin event, funfair haka, wasu fashion shows haka, ina zuwa ne performing, so they have to pay me before na ji na musu performing. Sannan akwai collaborations da mutane suke kira na in si waƙa da ni ko wani abu, so za ka biya ni kafin kai waƙa da ni. Akwai tallace-tallace da wasu suke kira na na musu akan maybe business ɗinsu, wato advert kenan. Shi ma you have to pay me for that. Sannan kuma a business ina da nake yi, personal business ina, I'm a business person. Ina sai da kaya like boutique, all those drip, kamar kayan da na sa a jikina.
Ai tuna za mu dawo maganan kayanka daga sama har zuwa kasa. To gashi ma ka kawo maganan cewa kana sadda kaya boutique, no wonder muka ga wannan wankan da aka mana yau. To ci gaba, ci gaba, muna sauraron ka.
Ya, to a taƙaice dai gaskiya music business ne. Mawaka, ku ɗauke shi akan business ne. Masu sauraron mu, ku ɗauka akan business muke yi, saboda ana making a lot of money, aka iya zama billionaire.
Abin da ya sa na yi wannan tambaya, akwai wasu da na sani za su ce music su kawai don sun fara music don sun ga wani yana yi. Kamar yanzu ni na ga Skynas yana music, sai ni ma in shiga music. Ba su san hanyoyin da za su da shi ya zama business ba. Su dai kawai suna yi ne domin sun ga wani a anguwansu ko a gidansu ko a ƙauyensu ya fara music, mai yiwuwa shi ya yi kuɗi da music, sai su ma su shiga, wai su ma suna so su yi, even though ba su san hanyoyin da za su bi su mayar da wannan ya zama business ba. Shine sa na ce ka kara mana bayani Akan zancen business, cewa music business ne, domin in ka lura ma a nan arewa za ka ga cewa yawancin musicians suna yi ne kawai idan ka, don ni na sha interviewing artists da yawa, sai ka ga suna cewa ai su kawai suna yi ne kawai ba don jin daɗin ransu, ba wai suna yawwa, ba wai suna so su yi shi don. So na ji daɗin da ka kara mana bayani akan wannan maganan music business ne. To shikenan, bari mu dawo kan wankan kana ga su Versace da su bling bling da su
Oh my God.
Da su glasses da su, a'a, wankan da ya ta haɗu. Ina so mu yi magana akan wankan nan. Na ji kana cewa kai wakokinka guda ɗaya idan an kalla kuɗi ne. So don kuɗin, yawan kuɗin da ka samu ne ya sa ka mana fito wannan, ko kuma haka ne asalinka kake fita wanka, wankanka haka ne yake?
Yeah, normally duk wanda ya san Skynas Bibiyo ya san shi da drip on drip, like daman haka ne na saba gaskiya.
Gaskiya kam, drip on drip.
Eh, gaskiya I spend my money on Kayan sawa.
kayan jiki.
Gaskiya ina son sa kayan sawa, kuma expensive and the one that is not expensive, abinda dai ya mun kawai.
Yanda ya maka kawai, ko ya yi tsada ko ba tsada.
Tsada ba zan
Ina ga zaka koya min drip on drip ɗin nan, don ni gaskiya ban iya ba. Kaga yanzu rigan kan nan kadai Versace idan aka siya, ai zai siye ni ma gaba ɗaya idan aka siyar koya.
To, kin faɗa dai, amma ban san abin da kika sa wa ki kanki.
A'a, ni nawa ai kai ka san Kampala ne kawai.
To, Kampala kawai, this is just a material ne.
A'a, haba, na kai kana da Versace ka ce is just material.
Ke ma kin sa Kampala kuma kina cewa is just a Kampala.
To shi kenan, bari mu ci gaba. Bari mu magana akan sunanka Skynas Baby Yo.
Baby Yo.
Daga ina wannan sunan ya fito? Kai ka bawa kanka sunan nan ko dai ya aka yi dai da sunan nan ya zo ya samu wannan da music life ɗinka?
Ok, kamar yadda kuka sani a baya na ce muku sunana Haruna, babana sunan shi Isa. So a inda na samo Skynas, ina ga shekaru baya da suka wuce a garin Kaduna, idan ba zan manta ba, na zauna a Hayar Rigasa don na yi rayuwa sosai for like shekara 6 to 7 years a cikin Rigasa. So akwai wani unguwa da ake ce ma Line Cinema a can cikin Hayar Rigasa a Kaduna. So da mun koma unguwan kamar sababbi ne haka, ba wanda ya sani. So lokacin ina kuma gashi ina son ƙwallo. Na ji na da unguwan su ma suna son ƙwallo, irin mates ina haka, kowa na buga ƙwallo a street haka. So ina saka jersey na wani ɗan ƙwallo, Nasiri, wani ɗan ƙwallon Arsenal, Nasiri, a wancan lokacin. So idan na zo suka sa ni muna buga ƙwallo, ba su san sunana ba, sai su dinga kirana da Nasiri saboda sunan da yake bayan jersey na, abin da aka sa kenan. So Nasiri, Nasiri, sai mutane suka fara kirana da Nasiri, wasu su ce Nas. So a nan dai ana Nas, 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 Nas. Time inda kuma na ga ya kamata na fara recording, na shiga studio na yi mai, sai na tunanin ta za a yi in mai da wannan Nas ɗin wani abu wanda zai zama shine stage name ɗina. Sai da ikon Allah, Allah ya bani dama na iya fito da Sky, ya zama Sky Nas. So ta haka dai zan iya ce
Sai Baby Yo ɗin fa?
So no, Baby Yo ya zo min ne kawai, ba zan iya ce miki ga time ga dalili ba.
To shi kenan, bari dai yanzu za mu ɗan dakata kaɗan. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, a dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu ina nan tare da babban bako na na yau, mawaki ne, wato shi Skynas Baby Yo. To barkanmu da dawowa. Yawancin lokaci za ka ga mutane suna son su ba da stage name ɗan guntu kawai yadda kowa zai iya kira, ba sai yayi dogo ba. Ni yana mun kamar naka nan ka yayi dogo da yawa. Ko dai baka taba, wani bai taba complaining maka cewa a don me baka bawa kanka Sky kaɗai ko Nas kaɗai ba? Me yasa ka haɗa Sky Nas Baby Yo duka kai kaɗai?
Eto, kin san komai a rayuwa kowa yana yi abu ne based on yadda yake ganin hankalin shi zai kwanta. So I choose to give myself a stage name Skynas Baby saboda it's like yayi unique. You can call me Skynas, you can add the Baby, duka abu ɗaya ne.
Okay. So akwai wanda suke kiran ka Skynas, akwai wanda suke kiran ka Baby Yo.
Baby.
To me magana akan bidiyon ka, wannan bidiyon nan da na kalla. Menene ma title ɗinsa?
Ya Kike.
Ya Kike. To mene ya kawo inspiration ɗin wannan wakan da kuma me yasa ka yi bidiyon nan? Kuma da na kalli bidiyon na ga cewa akwai ɗan bambanci da yawancin Hausa bidiyon da nake gani, da za ka gan an yi ta dai ka san yadda Hausa video suke, amma na ga naka tun da ka ce kai unique ne, mai yiwuwa don haka ne ya sa bidiyon ka ya dan bambanta kaɗan. To amma ka gaya mana akan video, me ya baka inspiration yin wannan wakan da kuma ita bidiyon wakan?
So gaskiya at that very moment irin ina tare da wata friend ina mace. So she'll be like ko da yaushe irin kira a waya, something like, to ni ba mutum ba ne gaskiya wanda yake yawan san kira irin waya haka.
Ba ka sa dinga na ce maka da waya.
Zan iya sa kati a waya na kamar for like katin 1000 zai iya mun like 4 to 5 days bai kare ba, saboda ni bana kira a waya sai dai chat. So kullum kullum kira, ya kake, ya kake, za ta complaining bana kiran ta tambaye ta ya take, wasu abubuwa. So akwai da like she will be just shouting at like ta jawo shi wasu abubuwa. So sai na ga gaskiya ba normal abu ba ne wannan abun, ya kamata a ce na mai da shi waƙa. Shine sai na ba ma wakan suna Ya Kike.
Okay. To ina fatan yanzu dai ka canza, kana ɗan kira tun da har ka yi wakan nan Ya Kike, mai yiwuwa ka ɗan canza mind ɗinka kai ma, domin in mutum yana kiran ka kowane lokaci ya kamata kai ma at least so ɗaya ko biyu ka kira ka ce ya kike, gashi har ka ba ma sunan wakan Ya Kike. So ina fata wakan nan ya sa ka ɗan canza.
Eh, gaskiya things change a lot.
Okay. To video ɗin fa, ya aka yi ka samu concept ɗin yin video ɗin nan?
Kin sa dole sai na mentioning mutane 1 to 3 people a cikin wannan program din. Shout out to Director Sabzu.
Okay, wanda ya directing bidiyon kenan.
Yeah, yana zaune a Kaduna. Shout out to one of my friend, my blood, and Luxy. Luxy yana zaune a Kaduna. Shi ma he's an artist.
Su suka baka concept ɗin video
Then shout out to Musa Easy. He's kind of producer to me, my one and only producer. I like him. So with some other people out there, gaskiya sun yi contributing, sun yi supporting sosai wajen don su ga video in yayi successful.
Ok, so su ne suka haɗa hannu aka samu wannan bidiyo mai kyau. Ba damuwa, idan muka je hutu za mu saka ma masu kallon mu su ga bidiyon nan da aka yi, da aka kirawo waɗannan sunayen wanda suka taimaka aka fito da wannan bidiyo. To bari mu magana akan Hausa Music Entertainment, tunda Harkan da kake yi ne, harkan music ne, kuma harkan da kake yi ne. Ya ka gan northern ko kuma a ce Hausa music industry? Menene ra'ayinka game da Hausa music industry? Akwai ci gaba ne? Akwai abin da za mu yi ne don ya kara ɗaga mu, ko kuma akwai abubuwan da kaga ana yi da yana kara rage ko kuma yana ƙara sa mutane suna, Hausa musicians suna komawa kasa? Akwai abin da za ka kaga kamar za a iya yi ne?
Eh to, daga farko dai a kullum idan na kalli kaina, na duba me nake yi, na duba irin achievement ɗin da nake samu a kan waka da nake yi da Hausa, ina gode ma Allah, kuma ina ganin akwai ci gaba sosai nan gaba, ba wai iya nan ya tsaya ba. Kuma sannan sai in duba wa'inda suke bayana wanda ba su kai ni ba da wa'inda suka fi ni, sai in gode ma Allah. Akwai ci gaba sosai. Hausa music industry ba wai ordinary abu bane da kawai za a kira shi wai Hausa music industry. Wani abu ne wanda it will go viral soon, as in worldwide, international, insha Allah.
Addu'ar mu kenan.
So Hausa music yana tafiya kuma ina ganin ci gaba. Kuma akwai abu ɗaya wanda mutanenmu mawaka ba su sani ba. A Nigeria yanzu, a Afirka gaba ɗaya, ana duniya ta yi an san da an yi recognizing in Yoruba and Igbo and English music. So yanzu akwai wa'inda yanzu kunnensu da idansu da hankalinsu yana karkata ne akan me Hausawa suke za su iya ba ma duniya akan entertainment.
A gefen music.
So yanzu attention ɗin wasu mutane da yawa a duniya ya dawo kan Hausa, Hausan Hausawan ma na arewa.
Ya dawo kan arewa.
So kawai dai a dage dantse a ci gaba da wani mawaki ya ci gaba da yi, wata rana zai yi mamakin irin nasarar da zai samu da Allah.
Gaskiya ne. To amma dai akwai dai abubuwan da kaga kaman za a iya yi ne domin ya samu achieving, tun da ka yi magana ka ce yanzu gaba ɗaya idanun mutane da ya koma ga arewa, tun da shike an riga an recognizing kaman wakoki da Igbo da kuma English da kuma Yarbawa. Akwai hanyoyin da kana ga kamar artist kamar kai za su bi ne don ya taimake mu mu achieving wannan abin, mu samu mu ma an wakoki daga arewa an samu an san shi ko ta ina, wato a duniya, ba ma Nigeria kaɗai ba?
Eh, first step abu guda ɗaya ne: good music and quality music. So a matsayinka na artist wanda kake waka da yarenka ko kana mixing da English da Hausa, so abu ɗaya ne zuwa biyu wanda a tunanina, wanda ba ma a tunanina ba, haka yake, wanda idan ka yi, insha Allah music ɗinka zai tafi wani step da baka tunani. Shine creating sound mai kyau da quality da kuma abin da yake da amfani wanda zai iya amfanan wasu mutane da yawa. Ba wai kai abu kawai don kai kaɗai ba. Is either kana ƙara faɗakar da mutane akan abu mai kyau ne a waƙanka.
Wato sakon da kake
Yawa, ya zama na dai akwai message, akwai wani message da kake turawa a waƙan, a cikin wannan waƙan ka, lyrics ɗin nan. Kuma sound mai kyau, a producing ɗin waƙanka mai kyau, ba wai anyhow, don producers matters. Producers matters. Quality ɗin waƙanka shi yake sa wani ya iya jin shi har ya daki kunnen shi ya understanding me kake nufi.
Gaskiya ne.
So in dai kai dropping sound mai kyau, lyrics mai kyau, kuma kai promoting, don promoting matters shi ma sosai. Akwai wanda sun iya waka amma ba su san ya za su yi promoting music in ya tafi ba, wanda da mu ma mun yi facing wannan abubuwan, but thank God, mun gode Allah, yanzu mun gane way inda ya kamata mu bi, kuma muna bin process din, gashi muna ganin ci gaba, Allah yana taimakon mu.
Gaskiya ne. To, so da yawa na sha magana da wato artist kaman kai, sai su ce mun gaskiya babban matsalan da ake samuwa a nan Arewa, ba a haɗin kai, kuma wato a ce artist da sun ɗan yi gaba sun fi wasu, za ka ga ba su taimakon juna. To, ban san ko menene ra'ayinka game da wannan zancen ba. Na sha ji sai su ce kamar big artist da suke Arewa ba sa taimakawa upcoming artist. Menene ra'ayinka game da wannan zancen?
Na ji daɗin topic ɗin nan. So a matsayinka na mawaƙi, upcoming artist, haɗin kai da mutane da abokanka kawai ya kamata ka nemi haɗin kai, ba da mawaƙa ba. Idan ka tsaya jiran haɗin kai na mawaƙa 'yan uwanka, ba inda za ka ji, saboda ba wanda yake, ba kowa bane ma a rayuwar nan yake son ya ga wanda yake kalan abin da yake yi ya zo ya samu nasara fiye da shi ko kuma daidai da shi. So kawai haɗin kai, haɗin kan mutanen da suke son ka, wato fans, da kuma abokanka wanda suke nuna ma Goyon baya 100%, su ne kawai za ka nemi haɗin kai da su.
goyon baya.
Amma kar ka tsaya ka ce wai za ka nemi haɗin kai da wasu mawaƙa don su taimaki career ɗinka. Ka tsaya ka nemi haɗin kai ga fans ɗinka masu son ka da kuma abokanka, mutanenka na amana. Sannan kuma for like masu maganan wai ba a ɗaga ba, mutane ba sa artist, ba sa ɗaga artist wani abu, kakka tsaya wai ka ce wai sai wani mawaƙi ya ɗaga ka. Duk wanda ya ce ma, duk wani mawaƙin da ya ce wai kai zo in ɗaga ka, I'm sorry, ba wasu mawaƙan za su ga kamar na yi wani magana ne. To duk wani mawaƙin da ya ce wai kai ka zo zan ɗaga ka, a tunanina kawai wani labari ne wanda kawai maybe kawai ka ji shi ne kawai, amma ka bashi ya zo na a kanka, saboda za ka yaudar kanka. Ka ci gaba da roƙon Allah, ka ci gaba da kyautata ma mutanen da suke tare da kai, ka ci gaba da kuma sakin music, kana bin process wanda ya kamata. Insha Allah ba sai wani mawaƙi ya zo ya ɗauke ka ya ce zai taimake ka ba, Allah ne kawai zai iya taimakon ka. Kawai shi ne.
To shikenan, lokaci yayi, za mu ƙara dakatawa kaɗan. To jama'a masu kallon mu, yanzu dai za mu ɗan dakata kaɗan mu je ɗan guntun hutu. Amma dai za mu bar ku da wakan wato bakona na yau, Skynas Baby Yo, wakan nan da ya kira Ya Kike. A dakace mu sai mun dawo. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa. Ina fatan an ji daɗin wannan bidiyo wanda bakona na yau shi ya yi wannan wakan da ya kira shi Ya Kike ko?
Baby Ya Kike.
Baby Ya Kike. To shi ke na, barkanmu da dawa. Kamun mu je hutu dai kayi magana mai mahimmanci, gaskiya na ji daɗin maganan nan cewa artist ɗin Arewa kar su jira, don yawancinsu kullum idan sun zo sai su ce ai manyan artist ba sa taimakon ƙananan artist, me da me da me. Na ji daɗin maganan da ka yi cewa gaskiya ko Allah ma ya ce tashin taimake ka, ba wai za ka zauna kana jira wai a wani ya zo ya ɗaga ka ba ne, kai ma ka fara. Idan wani ya ga cewa ya ga kokarinka, zai iya ya ɗan taimake ka daga gurin. Kuma ya sa na tuna da wannan wakan da aka fito da shi kwanan nan, wato wakan Namiji da shi mai sunan shi Diesel ya feature artist da yawa na Hausa na Arewa. Da kai magana cewa ba dole sai artist, amma ni ina ga kamar wannan wakan hanya ne na ɗaga waɗansu artist, domin idan ka lura a bidiyon ba wai sanannen artist ne kaɗai aka yi amfani da su ba, har ma yayi na mata ma, yayi na mata wanda aka kira sunan waƙa na mace, aka feature female rappers. Za ka gan yawancin female rappers ɗin ma ban waye su ba, da kuma na namiji ɗin an feature artist upcoming da yawa. So ni a gani na wannan wani hanya ne na ɗaga Arewa music artist da kuma music entertainment. Amma ban san naka ra'ayin ba.
Kai ya ka ga wannan moves na wannan wakan Namiji da aka yi?
Shout out to Diesel and DJ AB and my OG, OG, one and only OG, Hamisu Breaker. As in, he's my blood. A duniya ina ga shine mutumi na farko Artist Artist na farko wanda na fi so, kuma wanda ya gaya min maganan da ban tunanin zan iya manta da maganan kowane stage na je.
Da ka fi so. Da ka fi so.
So shout out to Hamisu Breaker, he's my one and only OG. So a gani na, wannan wakan Namiji movement ne wanda zai kai artist wani level. Amma akwai abu guda ɗaya da nake so mutane su sani, masu jina da masu gani na. Kowane artist, especially wanda suka kai stage inda yake da ɗan girma, suna yin abubuwa ne sometimes saboda su ma ci gabansu. Ai still kana da kuɗi, amma still kana neman kuɗi.
Ai kuɗi baya isan kowa.
Yauwa, kana da suna, still kana neman suna, saboda still akwai inda baka shiga ba, akwai wanda ba su san ka ba.
Haka ɗin.
So waƙan Namiji, ina ga a tunanina shi kan shi Diesel, idea ɗin ya zo mishi ne akan shi ma ya san cewa zai ƙara promoting kanshi.
Gaskiya ne.
Saboda ai ba wai an ɗauko artist ba ne. Main waƙan ba an ɗauko artist ba ne wanda ba a san su ba aka sa su. Duka in kika duba, yawanci wanda an san su ne, su ne aka sa a cikin waƙan Namiji ɗin.
An san
Sai kuma aka ban ma mutane free verse, irin si cover. To cover ɗin nan da ake ta yi, ai idea ne wanda zai ƙara promoting ɗin shi asalin mai waƙan. Ko me ake yi a rayuwa, idan ka zauna kai tunani, za ka fahimci me ake nufi, ba sai ka je ka yi tambaya ba.
Gaskiya ne.
So idea ne kawai na mawaka. Kowa yana da idea shi, kuma kowa yana da kalan tunanin da yake yi akan ci gaban shi.
Okay. To yanzu kai baka yi naka verse a shi wakan ba, ko dai baka so wakan ba ne?
No, na so wakan. Na so wakan sosai, na kuma so idea ɗin. Amma ni I'm not irin that kind irin artist wanda yake irin bin cover wasu abubuwa.
Na waƙoƙi. Kai kana nan kai kaɗai kawai, one man business, one man gang.
I go on my own on my own style. I go on my own style.
Ok, to maganan style, kayi mana magana cewa akwai sabon wakan da zaka cire kwanan nan. Ina so daga nan za a fara jin waƙa, a fara jin soman taɓi kamin a cire mana asalin waƙa. So ban san ko za ka iya ɗan ba mu wakan nan ba, domin masu kallo ma ba wai duka ba ne, ko ɗan verse ko kuma a ce chorus ko wani abu. Masu kallon mu tuntuni muna ta surutai surutai, ba su san wani irin waƙa kake yi ba. Da wankan ka za ga kaman kai rap artist ne, za ga kaman hip hop ne, ba san wani irin waƙa kake yi ba. So na san masu kallon mu su ma suna jira su ji daga gurin ka, kaɗan ba su abu ɗaya ko biyu.
Baby, zo mu je wasa, daga nan ki ban zuma in sha. Baby, zo mu je wasa, daga nan ki ban zuma in sha. Baby, zo mu je wasa, daga nan ki ban zuma in sha. Kin yi kalar da nake so, a tafiya ki ina so. Slow motion ki nake so, gashin ki ma ina so. Yanayin tafiyar da nake so, murmushin ki ina so, yanayin kallon ki ina so, har wankan ki ina so. Baby, zo mu je wasa, daga nan ki ban zuma in sha.
Eh, haba. Ka ji muryan ma kaman zuma, gashi wakan ma kaman zuma.
Oh my God.
Mene title ɗin wakan nan, kuma yaushe za a cire?
Eh, to insha Allah, Zo mu je wasa za ta fito this month, July on 20. Insha Allah sunan wakan Zo mu je wasa. Za a iya samun ta a kowane platforms idan na saki: Skynas Baby, Audiomack, YouTube, ko ina da ko ina.
To shikenan, bari mu yi magana akan style ɗin music ɗinka. Abin da ya sa na tambaya kai mana kaɗan taɓo mana wani abu kenan. Me yasa ka zaba wannan style ɗin waƙa? Domin akwai style ɗin waƙa da yawan da zai karɓe ka. Yadda nake ganin ka, inda ka yi hip hop ma zai karɓe ka, inda ka yi rap ma zai karɓe ka. To me yasa ka zaba wannan wato style ɗin waƙa?
Eh, gaskiya ba wai ni na zaɓa style ɗin wakan ba. Kawai shi style ɗin ne ya zaɓe
Ya zaɓe ka, ko kuma an haife ka da baiwan irin wannan style ɗin?
No, ba wai an haife ni da baiwan kalan wannan style ɗin ba. Ai kowa an haife shi da baiwa. So ba wai baiwan waƙa kawai ni Allah ya sa aka haife ni da shi ba. So kawai dai a dai part ɗin wannan music stops, shi music ɗin ne ya zaɓe ni da wannan style ɗin. Sannan kuma mutane, followers ina, fans ina suna jin daɗin style ɗin da nake.
Style ɗin waƙa.
So shi yasa ni kuma ina son ga ina ma fans ina abin da suke so, wanda zai dinga ba su joy a kodayaushe.
Gaskiya ne.
Kuma kar ki manta, artist ne ni, ba wai dole abu ɗaya kawai na iya ba.
Za ka iya yi ba, za ka iya canza.
I can go for abubuwan da ma mutane ba sa tunani.
Gaskiya ne. To shikenan, bari mu yi magana akan lokacin da ka fara music zuwa ga yanzu. Wato kamar wakoki guda nawa ne ka riga ka yi har an sake har da su videos, ko kuma wakoki dai guda nawa ne za a iya ce ka riga ka sake ma jama'a?
Na ga first video ina shine waƙa na da ne zai kai 2 years inda na miki magana. Shine wani sunan waƙan Bebiyo. Sunan waƙan kenan Bebiyo, wanda a nan Abuja na yi shi. Shi ma yana YouTube. Second video ina last year kenan, shine sunan waƙan Fati, wanda waƙan yana cikin wani album ina Northern OT. Shine waƙa na farko, Fati. Shine second video ina. Then third video ina shine na yi wanda bai wuce wata 3 da ya wuce ba. Shine Baby Ya Kike Inna. Shine shi ma yana YouTube.
So shine Shine sabuwa gaba ɗaya a cikin
Shine dai last update ina.
Okay. To yanzu sai dai ko a jira next one da za ka cire wanda ka ɗan raira mana kaɗan.
Insha Allah. More things.
Bari mai magana akan Hamisu Breaker. Ka ce shine gaba ɗaya arewa gaba ɗaya shine ka fi so. Me yasa ya zama haka? Domin akwai artist da yawa a arewa da za a iya ce kana ji da su. Me yasa Hamisu Breaker ne kaɗai gaba ɗaya ka ce shi kaɗai kake so?
Mutum ne wanda na yadda da hankalinsa, na yadda kuma da irin baiwan da Allah ya masa, saboda na zauna da shi sosai, kuma zaman da ni da shi ya sa na ƙara experiencing wasu abubuwa da yawa a rayuwa da kuma music industry. So Hamisu Breaker gaskiya mutum ne shi wanda bai damu da abubuwan duniya ba, kuma sannan bai damu da matsayin da Allah ya bashi ba. Kawai shi ya san cewa Allah ya bashi matsayi ne saboda shi ma ya taimaki wasu. Don ni a maganan da nake cewa ka tsaya wani ya taimake ka, to gaskiya yana da zan iya cewa tunani da irin san taimakon mutane. So Hamisu Breaker gaskiya kuma ya iya waƙa sosai. Ni zan iya ce miki a mawaƙan Hausa wanda na sani a arewa ba wanda ya kai sa iya waƙa.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya kai sa iya waƙa, ni na faɗa.
Tun dama ina son maka wani tambaya cewa a waƙa na namijin kaji wakan ko? Ina son tambaye ka wane ne ya fi kashe wakan gaba ɗaya, amma na san zaka ce Hamisu Breaker ne, so
Hamisu Breaker waƙa.
Ba ma tambaye ka wannan tambayan ba.
No, he's the one, serious.
Okay, to shi Okay.
I love his part.
To shikenan. Bari kamun dai mu naɗa shirin, akwai tambayan da nake son maka.
Domin tuntuni ina ta kallon gilashinka ko kuma hulan nan ko kuma chain ɗin nan, zan karɓi dai abu guda ɗaya. Kuma idan baka iya ansawa ba, za ka bani guda ɗaya. Gilasin nan Gucci glass, gashi kuma chain ɗinka bling bling, ga agogo.
Oh my God.
Yanzu wannan tambayan na gwada ƙwaƙwalwa ne. So idan baka ansa ba, zan karɓi abu ɗaya daga gurinka. Wanne za ka bani a ciki? Gara mu sasanta, masu kallon mu suna kallo.
Zan amsa insha Allah.
Wanne za ka bani a ciki?
A'a. Ai zan amsa ai.
To shikenan. Tambayan shine, kana da abu naka ne ko, amma jama'a sun fi ka amfani da shi. Mene abun? Abu kana da abu naka ne, amma mutane sun fi ka amfani da shi. Menene abu? Zan baka saƙon 10. Idan baka ansa ba, zan karɓo abu ɗaya. Ni gilashin nan ne tuntuni yana idanuna. So to lokaci na tafiya.
Kana da abu naka ne amma mutane sun fi ka amfani da shi. Eh to, let me say kaman talent ne.
Ba shi ba ne. Lokaci ya kure. Ka ansa, wanne zaka bani a ciki?
I don't give up, I don't give up.
Yawa, You don't give up.
I don't give up.
Lokaci ya tafi. Zaka bani gilashi ne ko agogo ko bling bling ɗin wuyanka ko na hannu?
Duk wanda kike so na baki.
Ok, to shikenan. An san shi ne sunanka. Sunanka naka ne, amma mutane sun fi ka amfani da shi.
Eh to, ai kusan abin da nake magana a kai kenan.
Kai ka ce talent.
Eh to, maybe abin da nake yi ne talent ina ne.
Ok, to Kamun mu kare shirin gaba ɗaya, ina so ko kana da abu ɗaya ko biyun da zaka faɗa ma upcoming artists da suke kallo, ko shawara ne ko kuma abin da dai zai kara ba su a ce encouragement, domin akwai da yawa talent da yawa a arewa, wasu za su fara sai ka gan sun give up a hanya.
It's part of that, eh mana.
So minti 1 zan baka ka ba su shawara ko kuma duk abin da kake so ka gaya musu.
Ya, ina da abu guda biyu da nake so na faɗa. Upcoming artists masu kallo na, da Allah da Annabi, shawara ɗaya da zan ba ku, kada ku jira ku ce wai sai wani wai ya zo ya taimake ka, wai ya ɗaga ka, sannan za ka samu daman cimma burinka.
Ya
Work hard, drop quality music. Ba ma music ba, ko me kake yi a rayuwar nan, in ko ihu kake yi, in dai har kana ihun nan da kyau, ka yadda da cewa wata rana ihun nan zai yi selling kuma za a ji shi, zai zama kuɗi. So abu biyu da na biyu da nake so na faɗa yanzu, ina son na yi godiya ne ga one and only, one and only mama. So she's my everything. Ita ne biggest fan ɗina a duniya.
Gaskiya.
Kafin wani ya ji daɗin abin da nake yi, ita take fara jin daɗi. Ko waƙa na yi, she's the first person da take fara playing, take so ta ga ta samu waƙan nan a wayanta.
Mama da daɗi.
So ina gode ma mama na. Allah ya ban min ke kina raye, Allah ya cika min burina in samu abubuwan da nake so in samu, saboda ke ce wacce nake so in ga ina sa farin ciki ko da yaushe. Allah ya bar min ke, ina son ki mama na.
Amin, to shi kenan Skynas, gaskiya na ji daɗin shirin nan da kai, wato kayan magana akan abubuwa da yawa masu mahimmanci, kuma na san masu kallon mu sun ɗauki ko kuma sun koyi abu ɗaya ko biyu daga duk maganan da kayi daga farin shirin nan har zuwa ga ƙarshe. Ina fatan idan na kare kiranka, Sky na zo mu yi program ɗin mu shakata tare da kai, za ka zo ko ba za ka zo ba?
A zan zo mana, duk da dai da na zo ko ba ki ajiye min na sha
A ba sai an gama ke shan ruwa ba.
Ya, amma kin sani ne ai da na zo ai baki tambaye ni ina son ruwan ko ban so ba, kin sani ne?
A'a, sai an gama ai, in an gama surutai surutai sai a sha ruwa. Ai da ka zo ka fito gida ne, ai ba yadda zan bintare ka da ruwa, ka gane? Yanzu ne dai da aka gama komai da komai sai a baka ruwa ka sha, ko ba haka ba haka muke yi a Kaftan TV.
To ai ba ma ruwa kawai Ni ma nama ne, an nama za ki bani ci.
To shikenan, ba damuwa, kar masu kallon mu su san me zan baka. Mun zo dai ga ƙarshe. To masu kallon mu, yanzu dai aka ce laifin daɗi karewa. Ina fatan kun ji daɗin shirinmu na yau tare da bakona na yau. Kun ji daɗin wakan da ya kawo muku, ɗan flows ɗin nan da ya bamu. Ni na ji daɗin shi, ina fatan kuma kun ji daɗin shi da kuma bidiyon shi da muka sa muku kamun muka zo ga ƙarshe. To daga ni Karima Manjini ce mai gabatar da wannan shiri da kuma babban bakona na yau, Skynas Baby Yo. Muna ce a huta lafiya.